An ɗaura auren Tijjani Asase. Kwankwaso ya yi kace-kace da Ganduje da Nasiru Gawuna. Fitaccen jarumin Kannywood Tijjani Asase, wanda aka fi sani da Damisa, ya ƙara aure a karo na biyu bayan kasancewarsa da matarsa guda ɗaya tsawon lokaci. Tuntuni dai jarumin wato Tijjani Asase ya wallafa katin gayyatar ɗaurin auren nasa akan shafukansa na sadarwa, inda yake gayyatar 'yan uwa da abokan arziki domin shaidawa akan auren nasa na biyu. Wannan kuma shine katin gayyatar ɗaurin auren wanda Tijjani Asasen ya wallafa. Kamar yadda kuke gani a jikin katin an yi rubutu kamar haka: Iyalan marigayi Alhaji Abdullahi Musa Ɗankura da na marigayi Dahiru Ma'azu Kyalli Bichi suna gayyatar ɗaurin auren 'ya'yansu Tijjani Abdullahi Asase da Khadija Dahiru Ma'azu Kyalli, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 4 ga watan 3 shekarar 2023, lokaci ƙarfe 11 na safe, gurin haɗuwa Gyaɗe-Gyaɗe Zaria Road, masallacin Juma'a na Baban La'ila da ke kasuwar Farm Center a Kano. To yanzu dai cikin ikon Allah an riga an ɗaura wannan aure, kuma ango har ya tare da amaryarsa wato Khadija. A lokacin bikin an sha shagulgula sosai, sha'irai sun baje hajarsu akan waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dina fati da aka sha da dai sauran shagulgulan biki. To Tijjani Asase, tashar sabuwar mujalla tana maka fatan alkhairi da fatan Allah ya bada zaman lafiya tsakanin amarya da uwar gida da kuma kai mai gida. Allah ya haɗa kanku gaba ɗaya ya kawo zuri'a ɗayyaba, amin summa amin. Sai kuma labarinmu na gaba wanda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kace-kace da Ganduje da shi da Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar da yadda kuka sani, zaɓen gwamnoni a Najeriya yana gab da faruwa, wato yana kan kwana, inda kowace jam'iyya take ta shirye-shirye domin ganin ta yi nasara a zaɓen. To manyan abokan gwabzawa a jihar Kano dai su ne jam'iyyar Ganduje ta APC da kuma jam'iyyar Kwankwaso ta NNPP, inda Ganduje ya fito da mataimakinsa wato Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna, shi kuma Kwankwaso ya fito da Abba Kabir Yusuf wanda ake kira Abba Gida Gida. To a halin yanzu dai Kwankwaso ya yi wani saukale ko kuma mu ce wankin babban bargo akan Ganduje da shi da ɗan takararsa wato Nasiru Yusuf Gawuna. Inda Kwankwaso ya ce da a ce ana abin da ya dace a Najeriya, da babu yanda za a yi ma har Nasiru Gawuna ya iya fitowa takarar gwamna. Kasancewar shi ne wanda a wancan zaɓen aka kama shi da laifin satar akwatin zaɓe, wanda har 'yan sanda suka kama shi kuma aka je aka kulle shi a police station. Kuma a lokacin Nasiru Gawunan ba shi kaɗai ya aikata laifin ba, har da Murtala Sule Garo, wanda kuma a yanzu da Nasiru Gawunan yake takarar gwamna, Murtala Sule Garon shine mataimakinsa. Wato dai tare ake zargin su da laifin satar akwatin zaɓe a wancan zaɓen, kamar yadda yanzu kuma tare za su mulki mutanen Kano. Kafin dai mu ɗora, bari mu tuna muku da wancan lokacin da aka yi wancan zaɓen, lokacin da 'yan sanda suka yi ram da Nasiru Gawuna akan zargin satar akwatin zaɓe.
Dole ma wato mai ana duniya ka ji kunya wallahi, haka za ka wakilce mu? Gawunan ma baka ci ba, matsiyaci, gawunan ma ka kasa ci.
Banda zagi, banda doke-doke, banda zagi, banda magana banza.
Menene ya faru?
Mohammed. Mohammed.
Yana zuwa.
Give way, give way, give way.
Man Nasiru. Da Allah idan ya ji dala ku ba mu
Ku rage shi.
Kowa ya gama ɗauka ya fito. Kana da wani abu da za ka iya cewa yanzu?
Ozaba ku rage ku biyu. Ozaba su rage.
To akan dai wannan al'amari wanda ya faru a wancan zaɓen, Kwankwaso ya fito ya magana. Bari kuma yanzu ku ji abin da Kwankwason ya faɗa a taƙaice, inda yawa Ganduje da Nasiru Gawuna wankin tatas.
Kowa ya sani su ne ma annabi gwamna da fice gwamna masu da aka kama su barayin ƙuri'a da 'yan sanda da komai, inda ƙasar nan da ma kunya, inda ƙasar nan da daraja da masu mutunci a shugabanni, wa'annan mutanen ma da na kai da wa'annan da za a sa, in ana maganar jama'a masu fito a gani. Da yawa daga cikinsu na tabbata a ƙasar da ake da daraja su ma an ci da mukami ku zo ku karɓa ba su karɓa ba, su ma kuma ba za su ma su je su ce suna so ba. Amma a Najeriya komai sai a tafi aje ayi.
To shi ma dai ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP, wato Sha'aban Sharaɗa, ya yi magana akan Nasir Yusuf Gawuna, inda shi ma ya magana dangane da wancan al'amari da ya faru na zaɓen da ya gabata, wato batun satar akwatin zaɓe da ake zargin Nasir Gawunan da aikatawa.
Akan wannan maganar ya ce mutane su ringa jin tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa za ku ringa faɗin abin da ba ku aikatawa? Yanzu duk inda aka tashi sai ya marerece yana maganar Allah ya yanzu kun san Allah ya rubuta wanda zai bama a shekara ta 2019 ka jagoranci da aka je aka yaga ƙuri'a. Da Nasiru Yusuf Gawuna ne ringa cewa Allah ya rubuta wanda zai bama, yana faɗa ne a baki amma ba a zuciyarsa ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.